الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
وإذها نفرا.
Kuma shi annabi alaihi salatu wasalam shi ne mafi girman darajarsu a wajen mutane. In an ce wa ya fi girma a wajen Allah, sai a ce annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane, a annabawa ba kamarsa, a manzanni ba kamarsa, a mala'iku ba kamarsa, to sai mai kuma ba su ne masu girma ba? Wannan duk gaba ɗaya suna bayan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Na'am.
Wa akramha ma'ashara min qibli abihi wa ummihi.
Kuma shi ne mafi girman, shi sa dama aka bar shi ma shi kaɗai ne, ba shi da wa ba shi da ƙani, shi kaɗai ne a gun mahaifiyarsa da gun mahaifinsa. Yawwa, shi ne mafi girman darajar wato dangi, shi ne dangin ai, ka gane? To kowa so yake ce annabi nasa ne. Za ku akwai mai dangin annabi Muhammadu? Babu ai. Shi na aka ce shi ne mafi girman dangi akan kansa dangin yake shi annabi. Kuma duk gidan da yake maka, an gane, in ka biyo sassalarsa ba inda bai da nasaba a gida, sai ka samu kakannin kakanninsa sun kewaye maka gaba ɗaya, tunda maka tun tana daji su suka gabata, tun tana daji ba gida ko ɗaya. Yawwa.
Wa man akrama biladillahi ala Allah.
Kuma mafi girman garin Allah a wajen Allah
Wa huwa sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullahi.
Kaji shi. Yanzu misali manzo Allah ba a Maka yake ba? Madina ya sunanta ya sariba. Ran da ya sauka cikinta ya ta koma Madina. Madinatul Munawwara bi nur Rasulillahi. Ko gari manzon Allah ya ratsa an kauye ne to ya zama birni. To ai Allah ya sifatu da ilimi. Ya ce amma annabi kai ne ilimin. Kaga magana ta kare. Yasa Allah subhanahu wata'ala a halittar da yawa annabi, ka la ilaha illallah, wato annabi yana da girma a gun Allah. Allah da ya kalli zatin annabi sai ya ce da Jibrilu, Jibrilu kaga wannan daga kansa na hura halitta ta. Ban yi irinsa ba, ba zan irinsa ba, ban yi kamarsa ba, ba zan kamarsa ba, ba wani abu na irinsa, shi kadai ne. Ka kuma manzo Allah ne. Me wannan matsayin yaya za a kamo shi? Kuma shi sa aka ce mafi girman garuruka kaf a gun Allah sai aka ce annabi Muhammad ne. Kaga kenan ba garin ne mai girma ba, annabi ne mai girma. Eh, to kaji bayin da yake. Aka ce kuma sai Allah ya bar shi kadai, mahaifiyarsa shi kadai ta haifa. Saddaf annabi saddafa sai dai Abdullahi Fati shekararsa 18, mahaifin manzo Allah shekara 18 yau Fati yaya kaji ba? Sai sa ba shi da ba shi da gani shi annabi, amma duk wata nasaba an tafi sai a ce shine nasaba. Kai mai wa da kanan ya fi ka. Shi sa ce addaba ni rabbi fa hasana ta'dibi, ni Allah ne mun tarbiya. Shi sa yana dan shekara, yana dan wata 2 a ciki sai aka ɗauke mahaifinsa, yana dan shekara 6 aka ɗauke mahaifiyarsa. Allah ya ce shi ne tarbiyantarsa. Kaga magana wanda Allah ya mar tarbiya, Allah gafarta mala tarbiya fa da za ya masa ya ce ka ba Allah, to Allah da zaka bi shi mar tarbiya. Ya kaga tarbiya ta gama ko wata gama ba. To yasa kake ganin shi annabi daban yake a cikin mutane, daban Allah ya shi. Ko mu godiyar da muke wa Allah, da Allah bai bar manzan Allah a can sama ba, da sai yake saukar da shi duniya. Sai dai a rinka cewa akwai wani annabi a gun Allah, sunansa Nabiyullahi Rasulullahi, amma saukowarsa duniya ba za ta yi ba. To ba sai mu gode wa Allah ba da Allah mana ta goma shi ya ɗauko annabin ya ba mu, kuma ya ce saboda shi kuma ba ka baku Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Na taɓa faɗa. Duk annabawan baya kai Allah gafarta mala. Al'ummansu ba sa wa'azi. Ba za ma kai wa'azin ba kai. Kuma a zamanin annabawan baya ba a samu wani annabi da sahabinsa iya wallafa littafi kamar ƙawa'idi ba. Da kai kayar da ka zama kafiri. Amma al'umma annabi Muhammad sai Allah iya dami talifi. Ka je duk wata kasuwa da za ka je a duniya, in dai ka tadda littafin musulunci, al'umma ne suka wallafe shi. A zamanin annabi ba littafin. Duk wanda ya ce ma akwai shi ka ce ƙarya yake. A zamanin annabi ba littafi kamar wannan duk duniya na Arabiya. To kai za ka yi?
Ina.
Eh? Ga malamin da ba shi da malami sai Allah. Me za ka wallafa? Ko me za ka ce a jikinsa? Amma cutar da Allah ya mana sai ya ce ya yarda al'umma annabi su wallafi littattafai bayan annabi.
Mun gode annabi Muhammadu.
Kisa wanda suke cewa wai maulidi ba a ce ai ba. La ilaha illallah. Allah ka gane da mu karatu. Ka san ko wani karatun sai ka gane shi. Duk littattafan nan mujalladai su abun yanzu ba an ɗauko mana kisa Annabi Musa ba da haihuwarsa da akwatin da aka yi uzuki da sashi a cikin akwatin da sashi a ruwan da tsintarsa da aka yi da komai Allah ya gaya mana. Annabi Isa da cikin da haihuwar duk mun sani. Me yasa Allah ya san da ba Qur'ani? Su al'ummarsu ba za su wallafi littafin da za a yi bayanin wannan annabawan ba. Mu ko sai aka ce mu wallafi littafi akan shi annabin. Duk littafan nan mujalladai sifili zuburin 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 zuburin.
La ƙara lafiya.
Da za ka je kasuwa ka gansu akan annabi al'umma ne suka wallafa. Mutane yanzu ne ba suke wannan surutu. An riga to akwai littafai sun fi shekara 800, wasu kun shekara 500. Kai ka zo na yanzu kana cewa ba kaza, ko mun ce ka je ka duba wa'annan, in an yi ƙarya sai ka ce gaskiya ƙarya aka yi babu. In kana cewa babu, ai ka yi kuskure. Na ce ka je ka duba littattafan nan ci barkatai, akwai habibi ya habibi rasulullah. Suna tsoron littafin nan. Na yi wa annabi ne. Ka je kasuwa ka siyo shi mana. Akwai Muhammadu Rasulullah. Na sha faɗarsa tun Maka tana daji aka ɗauko ta har izuwa gidansu annabi, har izuwa yanda aka haifi manzo Allah. Ka ji yadda duniya ta canja. Kuma Allah ne yake maulidin ma ba mutane ba. Duk abin da aka yi na maulidi ai ba mutane suka yi ba, ai Allah ne ya yi. To ai abin da ya sa Allah ya fitar da abu guda 41 a samun cikin annabi zuwa haihuwarsa. Kuma wannan abubuwan da aka yi ga baki ɗaya ɗin nan mutanen ne suka yi. Yanzu da rana ta zuƙe hasken ta wace ta zuƙe?
Allah ne.
Eh?
Allah ne.
Da wata Allah ce in dare ya isa hasken ta wace saki?
Allah ne.
Ba Allah ba ne?
Allah ne.
Taurari Surayya da ta zo maka ta kusan cika maka wace ta zo gaisuwa? Ba Allah ba ne?
Allah ne.
Ƙoramar sawata da bushewa kafar da ita.
Allah ne.
Wutar Farisa da ta mutu waye kashe ta?
Allah ne.
Katangar sarki Abu Sharwan waye tsaga ta?
Allah ne.
Dabbobin daji da suke furci waye sa su?
Allah ne.
Na cikin ruwa da suke furci waye ce su?
Allah ne.
Da fari ya faru a duniya ba a ruwa ba, ƙasa kana tafiya shakam shakam a ƙafarka, waye fito da ruwan da ƙasa? Bishiya ce koriya, bishiyar da ta bushe Allah ce duk ta dawo inda take, kuma ba za mu yi ruwan sama ba, ga wanda aka yi cikin sa na shine ruwan. Wa ce ai wannan?
Allah ne.
Ba Allah ba ne yasa aka yi wannan. To hankalin mutane ina suke? Sanarwa da aka rinka yi gaban yamma kudu arewa, wa yasa a sanar?
Allah ne.
Mala'ikun da suka sauko gun sai da Amina da annaban wa ya turo su?
Allah ne.
Akan wa aka turo su?
Ƙara lafiya.
To kaga mu kamata yi mu duk wanda suke cewa wai maulidi, to gashi Allah yana yi. Allah ya bar ta wannan fa duk ishara ce.
Gaskiya ne.
Kalli taurarin da suka sauko a ba na so in magana saboda mun ɗauko karatun. Za ka ji haihuwa annabi, za ka ji yadda ma tsarin haihuwa take. Duk fa Allah ne ya ce ai wannan. Isa mala'iku suka yi, Allah gafarta mala.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Na faɗa in jaddada, wallahi da aka yi ciki da shi maka canjawa ce, komai na maka sai da ya canja. Kuma Abdulmutallib kakan manzo Allah, an gane ai, ice tun da ike ‘ya'yan nan nasa, kaga Hujulu ɗansa ne, Mugiratu ɗansa ne, Haris ɗansa ne, Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali ɗansa ne, Maƙamu ɗansa ne, Usamu ɗansa ne, Abbas ɗansa ne, Sayyidina Hamza ɗansa ne, Abu Lahabin na cikin tabbar nan ɗansa ne, Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu ɗansa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace amma duk 'ya'yan nan kaf bai ga ɗan da ya faranta man rai da kyautata ba kamar Sayyidi Abdullahi. Abdullahi ba mahaifin manzo Allah ɗin. Da aka yi ciki da Annabi, Allah sai ya ce Jibrilu ka je kai shela, ba maka ba duk duniya ka haifi mace sai namiji, shugaban mazaje zai sauka. Ka ji ba algafa ta mala. Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah, a Banu Sulaimun ga mace nan ita kadai, kana ba da umarnin amma ga kan yanan zai dumburo, ita kadai za a yi ba. Allah sai ce mun ki.
Ƙara lafiya.
Saboda manzon Allah.
Yace mu muke kirkirar mace mu kirkiri namiji. Ka ji ba? Sai Allah ya ce Jibrilu kan yadda fito je ka taba kanta, za mu canja ta mu mai da ita namiji saboda shugaban mazaje.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi a shekara ba ya mace ba a duniya saboda manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya ce ai wannan? To kuma ka rinka cewa Allah ga mata malam ba ce ai maulidi ba, ga littafai na duma duma an wallafe su mujalladai ne ba, sai ka je kasuwa ka ce a baka littattafai na yau annabi, wallahi in aka tara masu ba kai saka ɗauko su ba.
Gaske Allah ya.
To kai kuma baka je ka karance su ba, sai ka zo kai ta surutu. Ai akwai abin da ko ba a ce kai ba, kai a kanka za ka iya yin sa.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne? Ya Allah zai ma kyauta. Allah ce wa amma bi ni'mati rabbika
Hadis.
wa la in shakartum an tuhaddisu bi ni'matillahi wa tarkuha kufrun.
Shukur. Gaske.
Duk fa
Dan manzon Allah.
ka ji ba Annabi Muhammadu da ya dawo daga mi'raji, an gane, ya gangaro maka, maka te shiru ba motsi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi alaihi salatu wassalam me ya faru a wannan lokacin? Sai Jibril ya ce Allah ce ma ai akansa ta sauka, wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Allah ce to yayi ni'ima gare ka, yayi ni'ima dan kai, yayi rahama gare ka, yayi rahama dan kai, yayi albarka gare ka, yayi albarka dan kai, yayi arziki gare ka, yayi arziki dan kai, yayi aljanna dan kai, yayi ta kuma dan masu ƙaunarka.
Gaske. Gaske. La ilaha
Allah ce ka je ya nuna maka yanda yake da abin da ita na da dan kai, to kanka shiru, faɗi
Gaske.
zantar da nimar da Allah ya maka. Shi kuma annabi ba ma ya so ya ringa cewa kaza ne, amma Allah ya ce ya faɗi. Ka ji ba?
Gaske.
Allah ya ce ya faɗa ni'imar da aka yi mai zartar da ita. Yana gangarwa sai ga Abajal, sai kalla annabi ce to sarkin wahayi.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ai duk irin wanda zaka ji ana gaya musu irin, ai duk irinsu ne. Ai duk wanda bai gane wannan girman na annabi ba, ai irin su Abajal ne.
Ai ba zai gane.
Abajal fa ya ɗauki Annabi Muhammad a hannu ba, ya ce Abdul Muttalib, duk ɗan da aka haifa gidan Hashim ban taɓa ganin ɗa mai kyau kamar wannan ɗan ba, kuma wallahi ba za ku haifi irinsa ba, amma gashi ɗan wuta ne da kansa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Ai. Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah.
To amma da yake ba shi da rabon, shi sa shi annabi sansa sai mai rabo.
Gaske.
In ba rabon sai ka ga abun bai dame ka ba.
Gaskiya ne.
Ka ji dalili fa. To sai ya ce da manzo Allah sarkin wahayi, da me aka zo ma? Sai annabi ce a jiya ai an yi tafiya da ni. Sai ya ce to izuwa ina? Sai ya ce daga nan gida izuwa Baitul Maqdis. Ya ce to a daren jiya ka je ka dawo? Ya ce ai bayan nan ma na je sama ta ɗaya. Ce a tsaya tsaya.
Allah ƙara lafiya.
Kaga shi a ransa bai yadda ba. To duk akwai irin wa'annan mutanen.
Duk abu na annabi aka faɗi daraja sai ka ga ransa yana ɗan kai kawo, ina doubting a kai.
Gaskiya ne. Tsare mu.
To aka ga an samu matsala, ba ƙaramin matsala ba. Ka ji ba? Sai ce kai da ba ka da fiffike, yanzu wannan zaman ka tashi ka je.
La ilaha illallah.
Ka ga karatun ya nan, shi ya yi nan.
Shi ya
Ƙara lafiya.
To duk irin waɗannan abubuwan da za ga an fito an ce manzon Allah ya kaza, wani a ransa ya rinka ɗan kai kawo.
Sallallahu.
To irin waɗannan dama Allah ya tsaro wallahi ba su yi albarka ba, ko ba za su samu albarka ba.
Gaskiya ne ba.
Sai ce yanzu ka je Baitul Maqdisi, to tafiya ce ta doki kwana 40, doki yana gudu kwana 40 a dawo. An gane? Tafiya kwana 80 doki ba aka yi ta a sakan 7. To in ba da imanin ba ya kake?
Gaskiya Gaskiya ne.
Ai kaga yaya. Sai ce da ya ce da annabi yanzu da zan tara mutane za ka iya faɗa? Sai annabi ce a zan iya faɗa ma. Da ya toyi gangaro sai ya haɗu da sahabbai guda uku, sai ya haɗu da sai Ali. Sai ce Aliyu, ice mutumin naku wai annabi kai a waje alɗan iska ne.
Na Gaskiya.
Sai ce mutumin ya ce ya yi tafiyar dare. Ya ce zuwa ina? Ya ce Baitul Muqaddas. Ya ce wallahi da zai ce da ni ya je fada Allah zan gaskata.
An tashi.
Ka ji ba? Kan ma ba faɗa ba da Allah ka ji. Ka ga masu imanin da annabi da zai ce ya je fada Allah ya yi gaskiya kuma zan gaskata shi, kuma gashi an je din.
Ya ji.
To
Kaga Allah ya kimsa masa.
ka ji ba? Ya haɗu da Abubakar inda Aliyu ya faɗa ka sai na Abubakar ya faɗa.
Gaske.
Kawai annabi yana gida a bajala ba sai rinka bin makota kankace mai baka ta cika tab, wai zai kunyata annabi.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? Annabi yana gida
Sallallahu alaihi wasallam.
sai ga yan aiki, wai Amr bin Hisham ya ce wai ka zo kan magana nan da kuka yi, shi baya so a ji a bakinsa a ce ka je Baitul Maqdis a dare ɗaya ka je ka dawo. Ka fa daga nan zuwa Lagos ne, a ce ka je Lagos a dare ka dawo a daren ka kwana a gida.
No.
Kaga ai yaya
Gaskiya ne. Abin dubawa ne.
abun duba ne.
Gaske.
Ka gane ai. To kuma sai aka ci karo da mara imani ne, kaga ai dama shi ba zai yadda ba.
Gaskiya ne.
Annabi ce to me za a yi? Sahabbai suka ce ya Rasulullahi kawai ka rabu da ya ce a'a ai na je za ku ji ma abubuwan da muka yi ni da Allah.
La ilaha illallah.
Ya ce na je inda ba a zuwa Allah ya kai ni, inda na je mala'ika bai je ba, wani annabi bai je gun ba.
Gaske.
To ka ji fadan Allah. Annabi ya fito iga jama'a ta cika, sahabbai suka biyo shi.
Alhamdulillah.
Izo ya ce Amr bin Hisham an ce kana kira na? Ce eh wallahi abin nan da muka yi da kai ni ba za a ji a magana a bakina ba, ka a rinka gani na da abin.
Allah ya lafiya.
Kaga wai shi a gunsa a jima shi ya faɗa, to shi bai yarda da wannan ba, amma su ji a bakinka. Ya ku jama'a, to dama akwai wasu mutane da annabi raƙumin su ya ɓata, raƙumin yana kwarin ranona'a tsakar dare can, annabi ya gangaro a sama suna neman raƙumin sun rasa. Sai suka ji an ce ya ku waɗannan mutane, raƙuminku ina kwarin ranona a kuje za ku ɗauko shi, amma da safe ku iso Makka kan rana ta fashe te ƙwari, ku ce kun ji wani mutum a sararin sama ya nuna muku inda raƙumi kuke. Suka je suka ga raƙuminsu, suka taho suka zo Maka, suna zuwa suka shigo suka tadda mutane sun cika. Suka ce jama'a wani bishara za mu muku, jiya da daddare wani mutum a tsakar sama ya gaya mana inda raƙumin yake kuma ka je muka tarar da shi.
La ilaha illallah. Gaskiya ta tabbata.
Sai manzo Allah ya ce ana ni ne ai.
La ilaha illallah.
Sai Abu Jahl ce ai ba sa suka ce kai ba ne. Ya ce a'a ai ni ne muka yaka da su.
Ya Rasulullah.
Sai Abu Jahl ce a'a ai ba su ce kai ba ne. Sai suka ce, sai Abu Jahl ce ku wannan ne? Sai ka kalli annabi sai ya ce a'a raƙumin naku jelarsa ta tsinke. Suka ce to wannan ne shi ne.
Allah ƙara lafiya. Lafiya ka.
Ka ji ba? To da Allah ka ji. Sai Abu Jahl ce da mutanensa Ikiran Utubatu dan Rabi'a da Umayyah da ya ce kaga mun je da ku Baitul Maqdis, mun shiga ciki gabansa da bayansa duk mun gani, amma ba mu je sama ba. Kai ya mana magana sama. Ka gane, kawai ya siffata mana yaya Baitul Maqdis yake. Saboda haka annabi yana tsaye suka ce to mu abin da muke so jama'a ya siffata mana, mun je Baitul Maqdis, mun shiga cikinsa, mun kewaya shi, kawai kakkai magana sama, mu ba mu je sama ba, amma can mun je, ka siffata mana ya Baitul Maqdis yake. Annabi sai sun da kai ƙasa sadda imi Isra'i bai shiga Baitul Maqdis ba, bai ma kula da shi ba, sai ga Jibril ya zo. Allah ce ya zaka damu, ba san tambaye ka Baitul Maqdis ba? Allah ce in sauri in sauka nan naɗo shi kamar tabarma da area gun da shashin gun da cikinsa, in ka in shimfiɗa shi a ga ka siffata shi.
Na Muhammad.
Sai ce ka gani, sai ya buɗe fukafukansa Jibrilu, sai ga Baitul Maqdis.
Na Muhammadu.
Na rantse da Allah, in shimfiɗa gaban manzo Allah ce ka siffata musu. Annabi ce alhamdulillah. Ya ce Jibrilu, Allah nawa ne, ni na Allah ne.
Gaske Allah ƙara lafiya.
Allah bai taɓa kunyata manzan Allah ba.
Na.
Ka ji ba? Ai ka ga yaya. Annabi ce to amma da ce na ce ga Baitul Maqdis an kawo. Yace ya ne an kawo? Ka gani? Yace eh gashi ba kun ce a sifata ba, ga Jibrilu ya zo ya ɗauko cat ya shimfiɗa shi gani. Gashi a gabana zan gaya muku. Suka ce to gaya mana. Sai ce da farko yana da ƙofa guda uku. Ɗaya tana kallon kudu, ɗaya arewa, ɗaya yamma.
Sadakata. Sadakata.
Yamman nan ake kallo a yi sallah.
Gaske.
Yace bayan Baitul Maqdis akwai ƙaton rami gashi nan.
Sadakata ya Rasulallah.
A ciki akwai kujera. Gara ma ta cinye, ga ƙasa nan tana ɗan zuba.
Sadakata ya Rasulallah.
Ga taga nan guda biyu, ɗaya tagar ana kallo toje, ɗaya kuma alkuki ne fitila ake sawa.
Sadakata ya Rasulallah.
Yace akwai shimfiɗa guda uku, biyu a gaba ɗaya a baya.
Sadakata ya Rasulallah.
Akwai wani ƙaton duro da aka ajiye ana zuba ruwa, ga gwana-gwanai nan a jiki.
Sadakata ya Rasulallah.
Sai Umar ta ce yaron nan fa ya ga wannan.
Na Muhammadu.
Sai karam
Ta Madina.
Amin dan annabi Muhammad.
a kunnen sai da Ali, dama sai da Ali na kusa da su.
Mun gode maza Allah.
Ka ji ba? Sai da Ali ce to na ji ku ai. Ku fito ku gaya ma gaskiyar magana. Ai ba da bala ba za ku yi ba.
Allah ƙara lafiya.
Har kuke ce mai yaro duk cikin ku ba su ansa. Duk ya girme ku sai da Ali. Sai Umar ya dan halafin sai ya ce to bayan nan fa sai ya ce to me kuke so a nuna muku? Sai annabi ya ce Aliyu kalli hannuna.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai aka yage hijabi akan ina Ali sai ga Baitul Maqdis.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
Sai ya kifa akan kafar manzo Allah. Ina sumbanta, ina sadaka ya Rasulullah, sadaka ya Rasulullah, sadaka ya Rasulullah.
Sadakata ya Rasulallah. Allah ƙara lafiya.
To kaji, to da Allah mai irin wannan matsayin algafarta malam. Ai kai da kake musulmi, in wancan kafirin ya ja da kai musulmi ba bai kamata a same ka da wannan matsalar ba.
Sai ka yi imani. Gaskiya ne.
Shi wancan bai yarda da Allah ba, bai yarda da Allah zai iya ba.
Gaske. Gaske.
Kai kuma ka yarda da Allah, musulmi ne kai. Aka yi ma kyautar da ba a bai wancan da wancan ba.
Gaskiya ne.
Ba sai kai la'akari ba, ka gode wa Allah ma da iya haska ma annabin.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, amma in ka sake aka cire ma kima annabi daga zuciyarka, daga idanka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaske. Gaskiya ne.
To duk waɗannan mutane haka ake musu. Wallahi irin zuciyarsu irin ta wannan ci.
La ilaha.
To ai ta ba jahilma.
Allah ƙara lafiya. Gaske.
Ai irin ta ce ai.
Gaske.
Duk ba ga irin su nan ba ana kallon su, Allah gafarta mala. Kaga annabi bai da kima a idanka, bai da daraja a idanka. Gidan annabi bai da kima a idanka, bai da martaba a idanka.
‘Yan kai suna furci akan ma'aiki sai ka ji ba daɗi.
Eh, a habawa. Akwai wanda ba yake cewa wai sai da Fadima, ka duba girman ta a gun Allah. Wai ke cewa ai bai kamata a rinka fifita ta ba.
Wallahi ko an yi.
Ko ba kun ji ba?
Sosai ma ko shi.
Ka ji wannan magana fa, wai musulmi ne yake wannan magana. Haba malam, wa'annan mutanen malam ai sun cuci mutane.
Gaskiya.
Kawai dai Allah ya kaddara su musulmi ne a riga.
Wallahi ba gaske.
Gaske.
Amma a to haka ne ai. Ai a riga ne. A riga ne. Duk da haka ina kai ina ta Fadima, ina ruwanka da wannan karatun? Tunda baka da ilimin ta koma baya.
Allah ƙara lafiya.
To haka ne ai.
Gaske.
Wai ana fifita ta, wai ana nema wai a haɗa ta ma da annabi.
La ilaha illallah.
Haka na ji.
Sosai ma kuwa.
To kaga wannan bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Kana musulmi?
Ya kamata ya ka kame harshenka abin da ba ruwanka da shi. Ka zama ka daga cikin min husnul islamil mar'i. To ai tun da kai baya ruwanka da ko ka gani mu da ya dame mu ƙyale mu mi ka gani ko ba haka ba ne?
Ƙara lafiya.
Mu annabi ya dame mu ko ba haka ba? Allah ya samu dace. Na'am. To a nan fa annabi sai da ya samu mutane ba ɗaruruwa ba, dubbai. Annabi ija ana takabbara, ana hailala, ana gaskata. A wajen alsa yake cewa ku tsaya, ai ba a gama ba. Ka riga ka tara mutane, ashe mutanen da ka tara ma annabin ne zai kwashe su. Haka aka yi ba. Allah ya samu dace. Na'am.
Bin Abdullahi Zabihi.
Dan Abdullahi Azzabi, wato ana kiransa dan Abdullahi Azzabihi, shi sai dai Abdullahi. Kaga a Abdulmutallib kakan annabi da farko da ɗan Madina ne, shi ba ɗan Maka ba ne, shi kakan manzo Allah. Shi sa ake cewa da manzo Allah makiyun madaniyun, ɗan Maka ne, ɗan Madina ne. Dama an yi karatun a baya. Kaga shi Hashim, an gane, ai shi ya ban Maka ya tafi Madina, ya ya auri mace ta haifi Abdulmutallib, shi ne Shaibatul Hamdi. Ta da yi wa fati a can, yanzu kabarin Hashim ma yana Madina baya Maka, kuma gashi ɗan Maka ne uwa da uba. A gani, amma da yake Allah ya haskaka wani abu, ka gane, sai aka tura ya can ya auro matar da saboda ya yi hasken Annabi Muhammadu. Shi Hashim ya ga ya koma kan ɗansa. Da abun ya matsa ya matsa, yana kwance a kwarin Maka sai ga Hatibi ya zo. Ya kai Hashim, Allah ce duk Maka kaf ba yadda za ka aura wannan hasken ya koma kanta, ba yar a Maka dai Allah bai yabba. Tatacciya tsarkakakkiya tana yasa riba, ana ce mata Salma binta Amru ibn Kudashi ibn Mazini ibn Najjari, wahum ahlul adyafi wal ifafi. Ta shi ka je ka aure ta, kaji yadda aka ce ba. To kaji dalili da yake magana tana da tsawo. Ƙarshen mu'amala sai je ya auri yarinyar ta haifi wannan yaro. To ƙarshe shi da izo Abdulmutallib Maka, sai ga duk an kuhu da Maka, can an yi rami, nan an yi rami. Sai ya ce me ake yi? Sai aka ce rijiyar Zamzam, Jurham sun yi wani yaƙi sai aka binne ta tun zamanin Annabi Ismail aka binne wannan rijiya. Akwai ya Arabu, shine farkon balarabe a duniya wanda Allah ya ɗora larabci akan harshensa. Mutumin Yaman ne. Yaman, duk inda balarabe yake a nan ne asalinsu. Dama annabi gida ku yi kasa duniya, sannan Maka tana daji. Ya ce dina ga balarabe ɗan Yaman ne. Duk inda ka ga Bayahude ɗan Rum ne, ɗan Italiya ne. Duk inda ka ga baƙi ɗan Sudan ne. To amma ko ne akwai tarihin da yasa aka wannan abu. Maganar da tsawo, ai na sha bayani, na ce dama baƙaƙe sun fi tsirfa.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Na faɗi dalilin ma da yasa aka samu baƙi a duniya. Da ba baƙi, Allah bai ƙirƙiri baƙin mutum ba daga baya. Ba a wannan tarihin da muke na wancan duk za mu bayanin sa. To kaga a nan idan mun duba za ga cewar akwai abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya ware su daban. To Abdulmutallib ɗansa guda ɗaya Haris, i zama wannan ɗan nasa Abdulmutallib sai ce kai ɗauko ɗauko ga diga, su ma su je suna tono. Sai mutanen Makka sai to kai Abdulmutallib ɗanka fa ɗaya, wani zai zo da 'ya'ya biyar, wani da 'ya'ya shida, wani 'ya'ya bakwai, wani 'ya'ya huɗu, kai ko ɗanka ɗaya, amma ka tono rijiyar nan baka isa ka riƙe ta kai kaɗai ba. Ran nan ana nan ana nan Abdulmutallib ya tafi da Haris gona, sai wani ice ya ɓallo ya faɗo, Haris ya mutu. Sai suke ce masa ai kaga ma kai baka da kowa. Kuma ga wancan hasken na Annabi Muhammad yana jikinsa.
Shi ne kuwa ba.
Eh to kaga yaya? Sai ina bacci sai ga wani hatifi ya ce Abdulmutallib kai bakance mana tsakaninka da Allah, Ka tashi ka je ka yi. Sai farka, sai ya tafi Ka'aba. An ce i wanka, i canja kaya, i sha mai, isa turare, ya je Ka'aba, ya riƙe itacen Ka'aban, i kewaya. Ya ce ya ubangijin gabar da yamma, kudu da sama da ƙasa. Ka san su gidan su Annabi Muhammad ba mushrikai ba ne dama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mushrikai ba ne tun kan a haifi manzo Allah aka saukar da li'ilafi a gidan su manzo Allah. Alam tara kaifa a gidan su manzo Allah. Akwai ayoyi da yawa. Wannan wancan tarihin da muke duk zan yi bayanin su.
La sai aka babban jagora.
Allah ka ji yadda su gidan yake. Ka san wasu na ɗaukar wasu abubuwa daban fa. Ko kuma abin da tarihi nuna mana ba haka nuna mana ba. Ko ba haka wancan sarrai ka bi wannan a rubuce da za a ce ja fasara gashi. To ba da shi zan yi aiki ba?
Gaskiya ne.
Wancan nan ka zo kai min kitabun ra'asi. Ai ka kitabun ra'asi ba a amfani da shi ko ba haka ba? Wanda zaka ba da hujja ka ce a duba littafi kaza ai shi ne karatu. Amma dan ka ce kawai kai ka gani a can wani abu baka faɗi littafin ba ai shirme ne wannan. To kaga a nan an gane. An gane ko? In ka duba wannan Abdulmutar da ya kewaya i tauhidi ya kaɗaita Allah, ya kaɗaita Allah ƙarshe ce Ubangijin Ka'aba idan ka ban ‘ya'ya guda 10 ko fiye da haka zuwa 12 zan ɗauki ɗaya in ƙurbani da shi zuwa gare ka zan yanka maka shi. Shi kenan magana ta ƙare. Abdulmutallib sai ya fi wayancan ‘ya'yan sai da ya fi ‘ya'ya 17. Maza 12 mata 5 aka ce a maza 12 mata 7 19. Su ne fa sai na Hamza sai na Abbas wa duk wayannan ya haife su ga su 19. To ana nan ana nan na ƙarshe ɗan auta Abdullahi.
Ƙara lafiya.
Kuma shi aka fi so a Maka, shi ya fi kowa kyau a duniyar wannan zamanin. Shi sarakunan Yahudawa da Nasara da manya-manyan gefen Larabawa ake ta zuwa garin don shi wannan ɗan Abdullahi ake kawo mata kala-kala akan ya aure su darajar wannan abun da suka sani ya koma kan yarsu su tafi da shi can.
La ilaha illallah. Na Muhammad.
Allah ya tsare aka hana su wannan abun. To sai dai Abdullahi ya zama matashi haka baya zama cikin mutane.
La ilaha illallah.
Allah ya tsare kimarsa da mutuncinsa da martabarsa. Mata wannan ta zo akwai matan da su huɗu suka ce ma za su fada masa. Ya gangaro kawai suka to gab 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 sai hasken Annabi Muhammad ya fusgo su ko ɗaya suka fada rami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iyo kawai sai ga mutane a rami. Shi garin yaya suka ce ba tun kuɗe muka yi ba? Shi ko ba ko taɓa su ne ba. Hasken ne ya aiki. Saboda ana so mai a tsara wannan abin ba a buƙatar wani abu ya faru. Ka ji dalili. To kaga wanda Allah yake ba wannan shi fa Allah ne yake tsare da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah ne yake tsare mala'iku ake tura su kare shi. To ƙarshen mu'amala sai ya tara sai wannan hatibin ya zo ya ce ya Abdul Muttalib kai wa Allah alƙawarin in ya baka ƴaƴa 12 za ka yanka maɗa yau kana da ƴaƴa 19 ka je ka cika Allah alƙawari. Shi Allah sarkin alƙawari ne. Kai ba kai ma tashi ka je ka yi. Sai ya farka. Sai ya ce Hamza ya ce na yaka zan je Ka'aba duk ɗan da na haifa namiji ka kamun shi Ka'aba. Izo ikira Abu Talib. An gane baban sai dai Ali ce baba ya ce mu je. Ce lafiya ya ce eh to ya ce dai a je. Itattaro su gaba ɗaya aka to na ƙarshe sai dai Abdullahi. Izo zauna sai ya ce da su kuna ji ko suka ce eh. Kan na haife ku mutanen Makka suna cewa ni kaza ni kaza ni kaza ne da sauransu. Ko ba ku sani yau na rufe muku ban gaya muku ba. Kun gani ce ta Zamzam da ake ta rigima kanta ni na tono ta. Amma ba na so in ga kuna hayaniya da mutane. Gidanmu duk wanda izo a duniya gidanmu yake sauka. Gidan Hashim nan ake sauka. Ni kuma ɗan Hashim ne. Haka ne ai. Kuma duk ragamar mutane a hannuna take. In ba na so in ji ana hayaniya da ku. Hamza ya ce a'a dama taka ce ya ce ni na tono ta. Ya ce baba ita dawo wallahi. Wannan rijiya ta da gida. To ai gani idan an zo ɗiban ruwan ma su a baya suke sai an gama ɗiba su ma siya ashe rijiyar ce.
La ilaha illallah.
Ya ce to saboda haka ne wa Allah alƙawari zan yanka ɗa ɗaya a cikin ku in yi ban 10 yau ga kuku 12 ga mata 7 can a gida. Aka yi shiru.
Ina hujuli ice gani ce ka je gida ka ɗauko sakina. Wuƙa kenan. Je ɗauko wuƙa. Ya ce ka ɗauko igiya, ya je ɗauko igiya murtukekiya. Aka zo aka ajiye ta. Sai ce to ya za a yi? Su 12 ga su a zaune. Sai ce to wa zai ban kansa a cikin ku in sauke nauyin da na ɗaukar ubangijin Ka'aba? Aka yi shiru. Sai ce kuna ji ko? Ku kallo ni. Sai ka ce to wannan ya zira min ido shi zan yanka. Sai suka yi haka. Mahaifin Annabi Muhammad shi za ka ce karimi ɗan karimai.
Sallallahu alaihi wasallam. Nan Muhammadu.
Wallahi shi ne ta ce baba ni ne yaro a cikinsu ko ni ne ban da aure, na ɗaukai na baka ka sauke nauyin da ka ɗauka wa ubangijin Ka'aba. Ka ji fa abin da ya faɗa. To zai Allah masu irin wa'annan iyayen kai ka zo ka rinka gaya musu magana. Ka ji ba wallahi abin da ya faɗa kenan, ka sauke nauyin da ka ɗauka wa ubangijin Ka'aba. Sai ce to sunan babarsa Binta, da shi da Abu Ɗalib uwa ɗaya ita ce Binta. Su biyu ne dama shaƙiƙan juna. Shi sa ga shi sai di Ali nasabarsa sai tafi ƙarfi da annabi. Shi sa na sha faɗa akwai mutane da ba su gane tsarin gidan annabi ba.
Na'am.
An gane? In aka ce ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Aliyu, sai aka ce a waɗannan wanne ne Ahlul Bait jinin annabi, annabi jinin, sai a ce Ali ne.
Na'am. Gaske.
Duk ya fi waɗannan guda uku. Waccan sarauta da aka yi ta hulafa'u wannan wani abu ne daban. In an dawo jini ai ba kamar Ali.
Gaskiya ne.
To amma wannan ba su gama fahimtar tafiyar ba, ka gane, sai su ɗauka cewar kamar su wa'annan sun fi Ali ta fanni kaza. A'a, su dai ta shugabanci an ce wannan kai ne halifa, wannan halifa, amma da aka tashi annabi me ya ce? Sai ce Fadima kina yana ta gane ce yaki. Ina Hassan ya ce kira shi. Husaini yana ce kira shi. Ina Ali kira. Sai annabi ya sa shimfiɗa. Ya ce ku zauna a nan, suka zauna, i cire mayafin da yake jikinsa annabi ya rufa musu.
La ilaha illallah.
Ga Hassan, ga Husaini, ga Fadima, ga Sayyidi Ali. A mayafi ɗaya.
Gaske.
Ya ce Allah ga ahal baiti na ban da sama da su, ba su da sama da ni.
Mm.
To yanzu wannan ya za ka kamo wa'annan?
Na'am.
Ai kaga dan ka zo ka zauna da annabi kana sahabinsa, ai ba za ka kamo wa'ancan ba.
Mm.
To ai wannan jini ne.
Mm.
Wannan kuma sahabi ne wanda ya taya aka gwagwarmaya.
Na'am.
Kuma shi ma wancan ɗin sahabin ne an yi gwagwarmaya da shi.
Allah ƙara lafiya.
To ai shi yi fito ma
Allah ƙara lafiya.
zaki ne ko haka ba? Yauwa, to mutane ba sa fahimtar Ahlul Baiti daban. Ba sa wannan kuma karatun dole sai ka da ka yi shi dan ka fahimci wani abu, ko ba haka ba? To kaji annabi yana ta addu'a a kansu, ina ta kaza, wallahi azim tudun ƙofar ɗakin manzon Allah sai ta tsage tana amin ya rasulullahi, amin ya rasulullahi.
Allah ƙara lafiya.
Can mala'iku suna amin, a gidan ba kowa sai ƙofofin suka rinka cewa amin ya rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa?
Allah ƙara lafiya.
Magana ta kammala ko bata kammala ba?
Ta ƙare.
Kaga ta kammala. To sa kullum ake so idan aka ce kaza to mutum ya tsaya ya nutsu ya gano abin da ake nufi da wannan abu. In baka fahimta ba to tambayi, dan kar ka je ka ba da hurumin da ba naka ba, ka zo ka samu matsala. Shi yasa duk waɗanda suke wa Fadima wani gani gani, waɗanda Allah ya ɗebe albarka ne dama.
Gaske.
Ai bayan da za annabi ya nuna ta ya faɗi wannan kalmomi a kanta, kai ka zo ka rinka cewa wai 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 ana fifita ta. To me aka yi mata wani fifitawa?
Gaskiya ne.
Tun daga kan Hawwa'a ba ce farko ba, to Fadima ta fita, ba ma sa ta bace.
Na'am.
Duk wata baba annabi da ya annabi da matar annabi wallahi Fadima ta fita.
Gaske.
To ba sa ta bace.
Mm.
In an ce wannan ya annabi ce sai a ce annabuwa.
Ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Gaske.
Sai a ce annabi Isa, sai a ce to ke Fadima ƴar waye wannan?
Na Muhammadu.
Ya ce ‘yar manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana faɗa a ce to da Isa da annabi wafi.
La ƙara lafiya. Ba haɗi. Allah ƙara lafiya.
To ka gani, ai ana kula da abin da nasi ya nuna ne.
La ilaha illallah.
Shi za ba wani annabi da uwa ta haife shi ta yi kamar Fadima, babu shi. Ba wata ‘ya wacce ta auri wani annabi da take kamar Fadima, babu ita. To wacce take da wannan matsayin Wani bibita ta akai?
Wallahi ba komai ba.
Me ma gaya mata?
Wallahi ba komai ba.
Shi yasa akwai karatun da na tara nata wannan salsalar da muke, ba zan faɗa ba sai na je kan.
Taya ka. Taya ka.
Allah Allah wallahi anan amin
Ubangiji Allah mai ta Madina, Allah ya barka na manzon Allah, jagora na masoya manzon Allah.
amin wallahi kuwa amin.
Ubangiji Allah ji dan yaya, Allah ji dan mai gidan, dan alfarmar sayyidina Rasulullahi.
To a nan zaka ji yar manzon Allah. Na san ba alfahari ba, abin da zaka ji a baki na a nata. To wallahi ba a gun kuwa zaka ji shi ba.
Gaskiya ne.
To ai ni ba na shakka faɗa.
Ƙara lafiya.
To ai na gani. Ka gani? To ka ji dalili. Allah ya sa mu dace. Na'am.
بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد.
Dan Abdul Muttalib. Na'am.
بن عبد المطلب واسمه
Dan Abdul Muttalib. Sunansa Shaibatul Hamdi. Sadda mahaifiyarsa Salma ta haife shi, sai ta ce da babanta Amru, zo ka ga ikon Allah. Nan tsakiyar kansa da ta haifi ɗan, ka san shi annabi ba mani ba ne, shi haske ne. Da ta haifi shi ɗan sukutum Shaibatul Hamdi, tana haihuwarsa sai kuma wani haske ya fito daga ƙarƙashinta, ya kewaya ida wurwura izo tsakiyar kan ɗan sai in nitse. Da ta kalli kan ɗan nan sai ta ga tun daga na hanjinsa gashi nan tana kallo, ya garai garai, hasken annabi ya fito da ya sosai. Shi baban ta ce leƙa kana gani? Sai ya ce wallahi ni furfura nake gani. To shi ne nan bakwai ga haihuwa aka yanke yanke, sai aka sa mai Shaibatul Hamdu mai furfura ta godiya nan ɗinsa tsakiya. In dare yayi sai ya ringa kunna fitila, shi ne ake ce mai Shaibatul Hamdi. Shaiba furfura kenan, mai furfura godiya, haka aka sa ma ɗan Hashim. To ka ji dalili. Na'am.
Ƙara lafiya.
بن هاشم واسمه عمرو.
Ɗan Hashim, sunan Hashim Umarul Ala, ana ce shi Hashim sunansa Umarul Ala, amma saboda haka yake hannunsa baya haka, haka yake. Hashama ne mai karya ƙashin rago, ya karya ƙashinsa, ya karya ƙashin raƙumi, ya karya madurguji na cikui, ya karya madurguji na gurasar sha'ir, ya karya madurguji na tuwon alkama, ya zuba ya ci da zuwari na libaitullahi harami.
Cikin yaya.
Duk wanda zai zo ɗakin Allah a gidan Hashim shi zai ci da shi har ka tafi, abincinsa za ka ci, abincinsa za ka sha.
Ƙara lafiya.
Sai ake ce ma Hashama mai karyawa isa a kwano, sai ake ce ma Hashim ma gaba ɗaya mai kyauta. Shi yasa da aka je ai auren, ka san da aka je auren an cika an taru, ga Armalo ibn Qaiduri, ga Nabiga ibn Dahitul Yahudi, wasu Yahuda ne aka gayyato su ɗaurin auren, suka zo suka zauna. Da aka zo an za a biya kuɗin da za a yi sadaki, shedan kawai saboda ya san wannan ɗan in aka haife shi, shi ma ya fa manzo Allah ya fito, to fa bala'i ya same shi, shi shedan. Sai kawai sai ya canja kama, sai je gun Salma tana raba kayan abinci tana murna ana walima. Sai ce Salma, wannan mutumin da ya zo auren ki kawai kyansa ya ɗebe ki, yana da al'ada munana. Baki bincike, ai aure binciken mutum ake, kawai daga ya zo da kyau sai ke ta ce to kai waye? Sai ce ni bawansa ne, ni bawan Hashim ɗin ne, amma na ga dan kar a rufe ki. Ta ce to ya ka, sai ta kai shi ɗaki, bata san shi ɗan ba ne. To me al'adar? Ya ce marowaci ne, ma'aluli ne, mai ƙosa da mata, in ya auri mace da ta yi ciki sai ya gudu ya rabu da ita. Sannan matsoraci ne a gun yaƙi, in aka in yanan baya kamuwa. To shi kuma larabawan kana da wannan abun ku ba sa son ka, kowa yake duk kuɗinka. Sai ta fashe da kuka, tana ta kuka. Babanta Amur ya zo ɗiban akusa zai raba, ya ce ah ke ya lokacin murna kowa ina ta kina kuka? Ta ce haba baba, wannan mutum kyansa ya ɗebe ka, ni ma ya ɗebe ni, kawai mun zo za mu aure shi ba a tambayi sirrin asalinsa ba. Sai ya ce gaskiya ne, ina zuwa. Sai je ce ina muɗallabi? Muɗallabin ɗin ɗan uwan Hashim ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai ya ce gani, ce zo da Allah, me al'adar wannan ɗan uwan naka? Sai ya ce gaskiya ne. Ya ce na farko mai kyauta ne, ba mai kyautarsa duk maka. Ka tambayi in wani ya taɓa zuwa maka a nan, ka ce a wani gida ya sauka, kuma ya sai abinci har ya je i dawo, cinsa da shansa masauki Hashim ne. Ka ji abin da ya gaya masa. Ya ce abu na biyu, sadauki ne, in kana so ka gwada shi, Ba shi gatari ce ne ka da bishiya ce in yi rungume ta.
Allah ƙara lafiya.
In da ya ritsa ta sai dai ka ji tana kiki kiki kiki.
Allah ƙara lafiya.
Ya fuzge ta ije da ita, maganar ta kare. Ko mai riƙon aure ne, matansa uku, ‘ya'yansa shida. Bai taɓa auren mace ya sake ta ba. Matansa uku suna nan a Maka. Wannan abun da ya kama akwai dalili. An ce da mu ne ba matar da za a aura ta samu wata albarka sai a nan kuma ƴarka. Sai ce gaskiya ne. Sai je ke kina yana Salma, wa ya gaya miki wata magana? Ce wallahi wani bawansa ne izo min. Ya ce to ƙarya yake. Me ya ce miki? Sai ta gaya, ya ce to ai kishiya abin da ke faɗa ne. Mai kyauta ne, mai riƙon aure ne, sadauki ne. Kakki kuma kula magana kowa bayan tawa. Ki yi haƙuri. Ya ɗan ba nasara. A gari to shi sa duk wanda za ga yana ƙin wannan shashin na annabi, duk fa irin wannan abun ne fa.
Gaskiya ne.
Duk irin ai mun gani.
Gaskiya.
Mun gani a gun aljanu, mun gani a gun mutane.
Gaske.
Shi sa da ka zo kawai dama kawai sai mu auna ka. Tunda duk irin waɗannan mun gansu.
Gaskiya ne.
Akwai ma'auni, ba wanda ba mu gani ba a cikin irin waɗannan mutanen. Ko ba haka ba? Shi yasa to kullum shi in an ce abu ya sha manzo Allah taka tsantsan ake da shi. Saboda annabi tangaren ne.
Gaskiya.
In ka sake sulle maka to kai asara.
Ba karama ba.
A magana ta ƙare ai. Yawwa.
بن عبد المناف.
Dan Abdulmanafi.
واسمه المغيرة.
Shi sunan Abdulmanafi sunansa Mugiratu. An gane ai. Yawwa.
بن قصي.
Dan Qusayyi.
واسمه مجمع.
Shi Qusayyi lokacin da izo Maka aka haife sai ga can tsallake sai ka gida can nesa. Ka san a wani ƙauyen sai ga wani ya kira ba wani haka kawai. Allah to sai ga gida can maimakon a tattara abu ɗaya sai ka gangaro sai ka tadda gida akan hanya, maimakon a ce kai ka tashi ka koma cikin mutane, to shi ba zai zo nan ɗin ba.
Sosai ma kuwa.
To shi Mujamma'u da ya zo ya tadda mutanen Makka can zai ce kai kamata ya mu tattara abu ɗaya, sai ya ɗauko na can ya dawo da shi, ya ɗauko na can, sai ake ce Mujamma'u, wannan ya tattara hankalin mutanen Makka a kwari guda ɗaya. An gane ai.
Ƙara lafiya.
Yawwa.
ابن كلاب.
Shi kuma ɗan Kilabi, shi kuma Kilabi ai alkalbu ba kare kenan ba, kilabu karnuka, to mafarauci ne, sai yake tara karnuka, an gane, a gidansa.
Gaskiya ne Allah.
To amma me?
واسمه حكيم.
To kaji sunansa, kamar a dangana ka a ce ai mafarauci ne. To kaga dan an ce mafarauci suna ne?
Gaskiya ne na.
Sunansa Hakim, kaji sunansa, wannan yake mutanen Makka shari'a. To amma saboda shi irin wannan lakanin sunan dama in ba a yi bayani ba ba za a gane ko ba haka ba, idan ya ce mutum kare an gane ai. To saboda munasabar ta mafarauci ne, kamar Hamza ai mafarauci ne, kuma Hamza a yaƙi ma rigar damusa yake sawa, kuma duk girman zaki duk girman damusa fiƙarta da farcenta baya shiga ya huda riga Hamza, bare ma ya taɓa namansa. Kai fa da Allah aka aiko annabi sai dai ce Hamza an ba mu shahada. Na rantsi da Allah Hamza ya zauna a nan duk unguwan nan shashin nan in ka buga mutum ka ba ta ci shi ba. Shi an rasa ma wannan wani irin lakani ne. Sai da annabi ce masa to Amina an ba mu shahada a kakkare wasu abubuwan. Sai da fa ya karya kuma ya shahadas. Ka san su da annabi ya zo ya ce akwai abubuwan da aka ɗan yi ya kamata a yi, hatta irin maganukan nan da ake maganin maciji in kana da ya ce ka karya in kaddara ta same ka runguma sai ka yi maganin.
Na'am, Allah ƙara lafiya.
To ka gani duk irin wannan ka gani, to ka ji ba abubuwan da ake yi. Na'am.
بن مرة.
Dan Murrata.
بن كعب.
Dan Ka'abu.
وكانت تجتمع إليه قريش يوم الجمعة.
Ya zama to ina tara su kuma Qurayshawa ranar Juma'a, an gane. Na'am.
ويخطبهم.
Sai musu huɗuba. Sai tanatar da su da aiko annabi, ya ce akwai wani yaro a zuri'an mu yake zai zo, kaji ba tun fakan ya zo ɗin, tun makan a zo kan Abdullahi, irin kakannin nan ne, ya ce zai zo, idan ya zo ku bi shi, kar ku yi tunanin ɗanku ne, ku bi shi.
ويذكرهم ببعث النبي صلى الله عليه
Shi fa yake gaya to yanzu wannan ko wannan ka ce ɗan wuta ne dan zatin Allah.
Na. Ba zai yi.
Ah,
Eh, wannan yake ma ishara eh da zuwan kaza.
Gaskiya. Ja ga babban.
Eh, na'am.
ويعلمهم بأنه من ولده.
Ina sanar da su min walad ina daga cikin ɗana.
ويأمرهم باتباعه.
To kaji kuma ya umarce su da su bi shi, ya ce in ya zo ba zancen ku iyayensa ne, kawai ku bi shi. Kaga magana ta ƙare, saboda me ya san waye, kuma an haskaka mas, kuma a lokacin ba addini. To ya za ka ce da wayannan? Ana ga wata wala ka ji makaratun nan na gaya ma sai an zo hatta ɗaurin auren Khadija da aka yi, waye huɗu ba? Abu Talib ne, baban Sayyidi Ali. In ka ji huɗu ba da izazzaga, ya faɗi Allah, ya faɗi Allah, ya faɗi Allah, ya faɗi Allah, ya kaɗe ta Allah, ya faɗi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba? Ai za mu zo huɗu ba ta, za mu zo ɗaurin auren.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
To yanzu wa'annan da Allah ka rinka jifansu da kalmar da bata kamata ba.
Na.
Shi sa kullum ake cewa maimakon kai wannan, in wannan ya gaya ma to ɗau littafin da ake gaya ma na karatu karanta.
Gaskiya ne.
Kana karanta an ka gani sai ka ce eh ban san haka abin yake ba, sai ka sauka, sai ka tuba, sai Allah ya fi ka.
Gaskiya ne.
Amma in ra'ayi ne da aƙida kawai ta faɗo maka kai sai kai wannan abun, to dama shi kenan.
Rashin makaranta.
Tuntube ne a baya an yi ko ba haka ba?
Rashin makaranta.
Duk rashin kunya ka kai shedan ne da ya interview da Allah ya mara rashin kunya.
Ah.
To ai duk da rashin kunya bai fice ka tsaya ga ka ga Allah kai mara rashin kunya ba. Ko akwai mara kunya fiye da wannan?
Babu.
To shedan ne.
Shin.
Ka gani magana ta kare. Eh amin, ka gani. To shi sa kai ma za ka yi ka yi.
Allah ƙara lafiya.
Allah to akwai wanne ya fika yana nan yayi ko bata kai ma ba.
Wallahi.
To
والإيمان به.
kuma ya ce ku yi imani da shi. Ka ji fa abin da yake ga wannan fa ƴaƴan yake huɗu ba ranar juma'a ya tara su, yake cewa na cikin ɗana in yi zo ku yi bi shi kuma ku yi imani da shi, annabin Allah ne. To
بن لؤي.
ɗan Lu'ayi.
بن غالب.
Ɗan Galibu.
بن فهر.
Ɗan Fihiru.
واسمه قريش.
To shi wannan Fihirun shi ne asalin Ƙuraishu da ake cewa Ƙuraishawa. Daga kansa aka fara samun cikin Ƙuraishu.
Na.
To kaji ko wa'ancan da ake cewa da su Ƙuraishawan, to ai Ƙuraishawan asalin su gidansu manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai. Na'am.
بن مالك.
Ɗan Maliki.
بن نضر.
Ɗan Nabari.
واسمه قيس.
Sunansa Ƙaisu.
بن كنانة.
Ɗan Kinanata.
بن خزيمة.
Ɗan Khuzaimata.
بن مدركة.
Ɗan Mudrikata.
بن إلياس.
Ɗan Iliyasa.
ويذكر أنه كان يسمع في سلبه تلبية النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi wane ne kace?
بن إلياس.
To shi Iliyasa ya kasance ana jin talbiya ta Annabi Muhammadu.
صلى الله عليه وسلم.
Fi sulbihi kace ko? A tsatsansa, a jikin gaɓoɓinsa sai a rinka jin annabi yana faɗa sunan Allah, yana faɗa sunansa.
Bilhajji.
Na'am? A haji, in an zo aikin haji in yi zo ya tsaya. Wannan talbiyar sai a ji tana fitowa daga gaɓɓunansa ba daga bakinsa ba. To aka ga mamaki ya zo ƙarshe. To kaji.
بن مدرة.
Ɗan Muddara.
نعم. بن نزار.
Ɗan Nizari.
سمي بذلك قيل لأنه.
To an ambace shi Nizari, ka san Nizari? Shine kai bakancan abu, ka ce zan yi kaza. Kamar wancan abun da ya sa na datse na sai dai Abdullahi za mu yi karatun ne, saboda yana da tsawo na bakancan da aka yi, tunda an faɗi cewa ɗan abin yankawa ko?
Na'am.
To kaga tun a wannan fa zamanin aka zo za a yanka shi, mutane suka hana Ƙuraishawa da 'ya'yansa, aka fanshe shi da raƙumi 100. Wannan raƙumin 100 da aka fanshi dai Abdullahi da addini zo sai ce a tabbatar da shi dan a gina baban annabi.
La ilaha illallah.
Ko yanzu ya kashe mutum, ka san hukuncin ka raƙumi 100. Kuma ka duba wannan ya abun fa waye Abdul Muttalib ne yayi. Amma Allah ya tabbatar da raƙumi 100 a bakin manzon Allah. Duk hadisin da ka je ka ɗauko min yanzu, in ka kashe mutum raƙumi 100 ne, idan akan kuskure ne suka ce mun yafe biya diya, to raƙumi 100 za ka bayar, 40 ma masu ciki. Kai ka san ko mutum da tsada yake. A ce raƙumi 100 guda 40 ma masu ciki. Akwai hika, akwai jizi'a. Ɗan shekara 2 ya shiga na uku, wani ɗan shekara 3 ya shiga ta huɗu, irinsu za ka nemo. Ko ai kuɗin su ce kowanne ɗaya kaza ne, amma dai raƙuman za a fitar ga su. Ka san ita diya wata aba ce daban. Duk malaman yanzu na zamani su suke canja mata bigire.
Dan wallahi na ji wanda ya ce wai zakka ce zai yi ta noma, ya riga ya siyar, wai ya ba da kuɗi, ce ba da kuɗin, kaji ba? Kaga an canja mata zakkar kuɗi daban, zakkar noma daban, zakkar dabbobi daban, kowanne annabi ya faɗi yadda ake yin ta. Ya za ka ɗau kuɗi ka baya? Wace ka ɗau kuɗi ka baya? To duk irin wa'annan, ko mutum wai irin sallar zakka ta fiɗirin nan ta zo, wai sai ya bai mutum kuɗi ya ce je ka sai taliya. To wai ce kai wannan? To abu yake a rubuce, in kai wannan ba kai ba, ba zakka kai ba. Ko kawai ka dawo baka bai mutum ka ce waje je ka siya a bakin zakka kaza, wai ce kai wannan abu? An ware ta guda, in ta kuɗi ce gata, in ta noma ce gata. Ta noma ran da ka girbe a cikin gonar za ka yi dan mai ka fitas. To yanzu wani sai ya zo da ita gida ma, in yi zo da gidan ma ya ta mulmula ta, wani kan ya sake ta. Shi sa Allah, shi sa addini ce a gonar za ka fitas. Ai Allah za ka bi. Guda nawa ake fitarwa zakar? Kowanne fa da Allah ya faɗa fa ko wallahi saukin ta yi yawa. In na dabbobi ne akuya 40 fa akuya ɗaya za ka bayar. 40 ba, amma wani ba zai iya bayarwa ba. Ita jujjuya ta. Haƙƙi zuwa akuya 80 ba ɗaya. Akuya ɗaya ce. Sai ta kai 80 ka ba da akuya biyu. Da Allah to wannan ai kaga Eh, sai ta kai 120 za ka ba da guda uku.
Gagara wasa.
Sa kuma ba za ka ba sai ya kai guda biyar za ka ba da akuya ɗaya, ba sa ɗaya ba, akuya ɗaya. Har zuwa sa tara akuya ɗaya ce. Sai ya kai sa 10 sai ka ba da akuya biyu. Sai ya kai 25 sannan ka ba da sa guda ɗaya. Haka raƙumi ma, amma gaba a yi. Amma annabi ya ce duk wanda ya ba da zakka ba sai Allah ya karɓa a gunsa ran alkiyama. Ka ko ai da matsala.
Ba ƙarama ba.
Tunda raƙumi 25 dan ka ba da ɗaya. Kuma ɗan an ce ba buhutu ba, ba amala ba. A'a, kai mai karɓo zakka, kai ya baka ramamme, kai ya baka wanda ya fi tsada. To haka ake, ai shi addini baya zalunci. In ka zo gun mutum zai baka nuna ma manya manyan sai ce to kai.
Allah ya ƙara lafiya za a bayarwa zan.
To ai kaga sai ka je ne su samu matsala da addini. To ai ka takure shi, ko ba haka ba? Yawwa, ƴan na tsakiya shi ake bayarwa. Yawwa.
قيل لأنه
Aka ce dan cewa shi
لما ولد ونظر أبوه إلى نور محمد صلى الله عليه وسلم
da mahaifinsa ya haife shi sai ya yi bakance kallo zuwa hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam
بين عينيه
tsakanin idansa.
فرح فرحا شديدا.
Sai ya yi farin ciki, farin ciki mai tsanani.
وأطعم، نعم، وأطعم.
Me?
نعم، وقال إن هذا كله نظر.
Ya ciyar. Ice wannan duk bakance ne. An gane. Ya ce nazarun ne, bakance ne. Wato na ga abin a idansa a raina sai na ce to saboda wannan mai hasken da ya fito a idan sai na ciyar. Shi sa sai ya ba da ni'ima ici da abinci ga mutane. Ka san su ba in sun tashi ciyarwar da kake ba irin ta suke ba. Sai an kara raƙumi 100. A ciyar da mutanen gari, sai a ce daji ma a je a wawwatsa a cikin ruwa, a watsa namun daji su ci. Haka suke yi. Da aka zo fansa Abdullahi an tara raƙumi ya fi 700 akan a fanci baban manzo Allah. Raƙumi 700 fa, maka cika te da ƙura ga su nan ko ina raƙumai ne. Wanda suka a fanshi Abdullahi kawai. Ka gani?